Rundunar 'yan sanda ta kama shugaban da ya ƙirƙiri hukumar bogi, wato Prince Adeniyi Adeyemi. An tsinci gawar wata mace a gidan ministan ayyuka. Ministan Abuja Nyesom Wike ya ce zai yi murabus cikin awanni 48. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga labaran PAP, sunana Badiya Abu Gidado. Kuma a tare da ni akwai baƙonmu da zai yi mana sharhi akan rahotannin da za mu kalla. Baƙon namu a wannan makon shine Nasir Lawal Magaji, ɗan siyasa kuma mai sharhi kan lamuran yau da kullum. Ku dakace mu. Jami'an rundunar 'yan sanda sun kama Prince Adeniyi Adeyemi, mutumin da ake zargi da ƙirƙirar hukuma ta bogi ƙarƙashin fadar shugaban ƙasa. Rahotanni dai sun nuna cewa an kama shi ne a jihar Osun. An cafke Adeyemi ne sa'o'i kaɗan bayan da babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da sammacin kama shi saboda rashin halartar shari'arsa kamar yadda kotu ta umarta. Daga bisani ne aka ɗauke shi zuwa Abuja cikin wani jirgin sama mai zaman kansa, inda yanzu yake tsare a hannun jami'an tsaro. Zarge-zargen da ake masa sun haɗa da ƙirƙirar sa hannun shugaba Bola Tinubu da kuma shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, wato Femi Gbajabiamila, domin ya sa a ware masa naira biliyan 1 da miliyan 300 a cikin kasafin kuɗi ba bisa ƙa'ida ba. To, Comrade Nasir Lawal Magaji, barka da zuwa labaran PAP.
Barka mu dai, Hajiya.
Labaranmu na farko shine, me za ka ce kan labarin kama Prince Adeyemi da aka yi?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Yawa, kamar yadda kika yi wannan tambaya, shi dai wannan abu ya zama abu ne kamar na ɗan ban al'ajabi. Because gwamnati dai ba ita take mutum ba shi yake gwamnati ba, gwamnati ne take mutum. Gwamnati kai ba za ka ba kanka ba sai gwamnati ta baka. Shi wannan bawan Allah da ya ce da ake cewa ya shigo ta ba halattacciyar hanya ba. Yana da dalilan da ya faɗa cewa shi ga ta yadda aka yi shigo ta shugaban fadan gwamnati Femi Gbajabiamila ke. Ya ce har da kuɗi ya bayar, wanda ya ba da wasu, yana shirin zai ba da wasu kamar yadda aka yi agree. Na biyu, akwai office ɗin shi yana Federal Secretariat. Federal Secretariat kuma guri ne wanda farfajiya ne ta gwamnati, ba wanda zai samu office a gurin ba da sanayyan shugaban SGF ba. Yaya ake ce mashi? Sakataren gwamnati. So na biyu kenan. Dan sai na uku, wannan agency da ake cewa ba halattacciya ba ce, sai ga ta ta shiga cikin budget na 2026. So definitely wannan abun akwai ayar tambaya tsakanin shi wannan wanda yake cewa shi ne ke da hurumin zama shugaban wannan agency.
Shi Prince Adeyemi kenan.
Prince Adeyemi kenan, ko kuma tattare da shi shugaban fadan shugaban ƙasa Gbajabiamila. So definitely something is fishy tsakanin su dai, amma dai abun na gaban kotu, za mu jira mu ji me kotu za ta ayyana a kai.
Daga jihar Ebonyi kuma, labarin mutuwar Mary Habila, 'yar shekara 26, da aka samu gawarta a gidan ministan ayyuka wato David Umahi, ya jawo cece-kuce da kiraye-kirayen a gudanar da cikakken bincike domin gano gaskiyar lamarin. Ministan na ayyuka ya musanta duk wani zargi da ake masa, yayin da 'yan sanda suka ce ya zama dole a yi bincike da kuma gwajin gawa domin gano ainihin musabbabin mutuwar. So ga labarinmu na gaba, wannan irin labari mai bala'in tayar da hankali, a ce an tsinci gawar mace a gidan mutum. Ya kake ganin wannan lamari?
To, wannan dai abu ne mai ban al'ajabi. A ce an tsinci gawa a gidan babban mutum, kuma gawa ba na namiji ba, na mace. A tunanina abubuwa biyu ne zai faru. Na farko, rayuwar ta zama abin tsoro, tsafi ya yawa, tsafe-tsafe ya yawa. Kila maybe wani abu ne aka je aka yi tsafi da shi daga jikinta ko wannan, Allahu a'lam. Na farko kenan. Na biyu, zan yi amfani da wannan dama in ɗan ja hankalin mata da samari akan yanayin su gane da wa za su yi mu'amala, ina za su je.
Because yanzu zaka ga mutum ka haɗu shi, baka san waye shi ba, ka amince da shi, ka da shi har ka je gidan shi. So wasu ba da zuciya ɗaya suke yi ba, ba da gangan ba, baka san meye behind it ba. So shawarar da zan bayar, wannan shawara zan bayar, kamata ya yi iyaye su dinga kula da ina 'ya'yansu suke, ina za su je, tarbiyyarsu da sauran mu'amaloli da wa suke mu'amala. Because rayuwar ta zama abin tsoro.
To amma wata ran kuma zaka ga iyayen suna ba 'ya'yan tarbiyya, amma kwaɗayin yara saboda zamani da abin da ke faruwa social media, yaran suna so su samu su ma su gwada abu a social media.
Eto, shi a rayuwa ai Allah ne ya ɗora maka hakkin kai wannan. In kai discharging duties ɗinka, sauran kuma sai kai addu'a kamar ma Allah. Sai ka dinga ba su 'ya'yan shawara da rayuwar nan fa ga yadda take ciki yanzu. Ku yi hankali, ku yi hankali. So shi kamar na wannan minista da ake zargi, abu ne wanda ba za mu iya kararwa ba yanzu, tunda abin ana nan ana bincike a kai. So muna nan muna saurare mu ga meye zai fito, dan daga nan a gane gaskiyar magana. Eh, ba za mu tsawaita ba saboda abu ne wanda ana bincike, eh, ba za mu iya kararwa ba.
ana bincike har yanzu.
Shine, amma dai rayuwar abun tsoro ne ƙwarai. Sai mu dinga hattara. Allah ya kare mu, ya kare mana
To amin ya rabbil alamin. Labaran na zuwa muku daga tashar PAP Hausa tare da ni Badiya Abu Gidado. Za ku iya kallon shirin a tashar Liberty TV a duk ranakun Lahadi da ƙarfe 8:45 na dare a kan Star Times tasha mai lamba 180 da Go TV tasha mai lamba 137. Labaran zai ci gaba. Tsohon kwamishinan yaɗa labarai da dabarun gwamnati na jihar Adamawa, Ahmed Sajo, ya ce hare-haren sojoji da amfani da na'urorin zamani na sa ido kaɗai ba za su kawo ƙarshen matsalar tsaro a arewacin Najeriya ba. Sai an magance manyan matsalolin da suka ba wa ta'addanci da tashe-tashen hankula damar ta'azzara. A cewarsa, samar da zaman lafiya mai ɗorewa na buƙatar magance matsaloli irin su talauci, rashin aikin yi, gazawar shugabanci, rashin adalci da sauransu domin kawo ƙarshen matsalolin tsaro a yankin. To, comrade, ka ji abin da Ahmad Sajo ya faɗa. A ra'ayinka, kai ya kake ganin za a magance matsalar tsaro?
To, matsalar tsaro dai a ƙasar nan ba abu ne da ya faru yanzu ba, abu ne da ya buwayi mutane, ba arewa kaɗai ba, yanzu har kudu abin ya ta'azzara, ya damu mutane. Amma misali kaman ciyawa ne, idan kana son kai maganin ciyawa da yake fitowa, dole ka nemi source ɗin ka kashe daga jijiya, so saman ba zai samu ya fita har ya amfana ba. Tabbas rashin tsaron da muke fama da shi yana da alaƙa da rashin ilimi da mutane da yawa ba su da shi, kamar samari matasa, da rashin aikin yi. Sai na biyu akwai brainwash, kamar misali issue na Boko Haram. San definitely wannan abu ne wanda wasu malaman ne suka sa musu wani tunani wanda ba shi bane.
Aka ja musu ra'ayi ko ko ba haka ba.
Aka ja musu ra'ayi wanda ba shi bane. So yanzu ya zo ya ta'azzara mutane, an rasa yadda za a yi. And again, abu ne wanda na sani wanda mai girma mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro, Malam Nuhu Ribadu, na san yana ƙoƙari tuƙuru irin nashi ya ga an kawo ƙarshen wannan abu. Shi harkar security abu ne wanda ba za ka fito fili ka gaya ma mutane ga abin da kake yi ba. Eh, abu ne wanda ake yin shi a ɓoye a cikin sirri. So mutane su kawai suna son abu ne ya faru dare ɗaya. Shi kuma abu na irin dare dare ɗaya na gaskiya baya ba da sakamakon da ake da buƙata galibi. So abu ne wanda dole sai an nemi root ɗin, an kashe daga ƙasa. Suwaye suke ɗaukan nauyin wannan harka? Suwaye suke mu'amalan da kanta? Dan suwaye suke ba su bayanan sirri akan da me da me za a yi? So abu ne wanda ba abu ɗaya ba ne, abu ne wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa. Abun ya wuce ƙauyawan nan kaɗai gaskiya. Wannan fahimta na ne.
To Allah ya taimake mu.
Amin ya rabbi.
Ministan babban birnin tarayya Abuja, Nyesom Wike, ya ƙalubalanci masu sukarsa da su tabbatar cikin sa'o'i 48 Cewa bai bayar da kwangilar gina tituna masu tsawon kilomita 317 a wajen garin Abuja ba, ko kuma bai kammala kilomita 221 daga cikinsu ba. Wike ya ce idan aka tabbatar ikirarinsa ba gaskiya ba ne, to zai yi murabus daga mukaminsa na ministan Abuja. To, a labaranmu na gaba, mun ga Wike dai kamar ya zama celebrity.
Na'am.
So,
ai ba ma kama ba ne. Wike celebrity na already. Ta harka biyu. Akwai harkan siyasa, akwai harkan aiki. Ya danganta daga wani angle ka gan shi.
So yanzu bari in maka magana kan, kayi magana kan abu biyu.
Na'am.
Kan aiki.
Na'am.
Yana takama cewa shi ya yi ayyuka. To, a fahimtar ka, yadda yake gwadawa ya kai ayyukan sauran ministocin da suka riƙe Abuja aiki?
To, bari in maki laying foundation. Abuja dai ita ce idon Najeriya, saboda ita ce federal capital. Tun da aka fara Abuja, farko wanda ya fara aiki shine Babangida. Shi ya zo ya fitar da hanyoyi na gurare daban-daban. So tun da aka yi Babangida, ban yi tsammanin an yi wani wanda ya ɗan kamanta aiki ba sai zuwan El-Rufa'i. El-Rufa'i ya zo yana iya play nashi role ɗin, ya kori squatters inda aka yi gini akan sewer waste aka rurrusa har ana aka mai lakabi da mai rusau. So wannan aiki ne wanda dole sai jajirtacce zai iya yi. El-Rufa'i ya yi nashi. To ni dai daga El-Rufa'i, dama El-Rufa'i ya yi tinƙaho, ya ce shi idan ya bar ministan nan, karanci sai an yi shekara 10 kafin a samu wanda zai aiki kamar shi.
Kuma hakan ne?
To kuma haka ya faru. Tun barin El-Rufa'i FCT ba a samu wanda ya kamanta aiki kamar shi ba sai Wike da yake kai yanzu. Na farko, kowane shekara yana commissioning project, yana flagging project. Yanzu a yanda muke, ina ga yau ne na kwanaki 25 da ake ciki ko 26 da ake ciki, yana flagging, yana commissioning aiki 30 zai yi. Kwana 30 za a yi ana commissioning project, 30 projects za a commission, kuma za a flagging wasu after an gama commission. So wannan abu ne wanda ana gani, ba labari ba ne. Wancan ministan da ya wuce, Musa Bello, ya fi kowa jimawa matsayin shi na minista. Amma gaskiya in terms of aiki ban yi tsammanin ya zo kusa da abin da muke ke da so. Ko an ki ko an so, Wike celebrity ne in terms of aiki. A siyasance, idan kana da ɗan siyasa kamar Wike, za ka je ka kwanta ka bacci. Saboda duk abin da kake buƙata, da wanda ka sa a yi da wanda baka ma san ana yi ba, zai maka, kuma kai zaka ɗauki credit. So akwai mutane in siyasa.
Kana nufin kenan yana da sadaukarwa?
Yana da sadaukarwa kuma ya san abin da yake. Shi bai damu ba akan ya faranta ma mai gidan shi, kowa zai iya taka. So shi ɗan siyasa abin da yake so, yana son loyalty, yana son idan za ka yi kawai ka so shi, ka yi shi akan abin da ma duk dai abin da zai bashi farin jini da zai sa jama'a su so shi, yana so. To Wike na yi. Yasa mutane suke ganin kamar da ya zo ya rusa PDP, ba don shi ya yi ba, ya yi ne saboda ya faranta ma mai gidan shi. Mai gidan shi kuma na jin daɗin wannan harka. So ko an ji ko an so, Wike celebrity ne. It depends on daga wani angle kake gani. Positive angle ko negative.
Negative. A nan muka kawo ƙarshen labaran PAP.
To, alhamdulillah.
Mun gode da amsa gayyatar mu da kai zuwa fagenmu na labaran PAP.
To, na gode. Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Masha Allah.
Muna matuƙar godiya ga baƙonmu na wannan makon, wato Nasir Lawal Magaji, da ya bamu lokacin shi muka kalli waɗannan rahotanni. Sannan kuma za ku iya faɗa mana labarin da ya fi jan hankalinku a cikin rahotanninmu a wannan makon. Shirin labaran PAP zai sake dawo muku a mako mai zuwa a ranar Asabar a tashar YouTube ɗinmu ta PAP Hausa da kuma sauran shafukanmu na sada zumunta. Adireshin dai shine @PAPHausa. Sannan za ku iya sake kallon wannan shirin a tashar Liberty TV a duk ranakun Lahadi da ƙarfe 8:45 na dare a kan Star Times tasha mai lamba 180 da Go TV tasha mai lamba 137. A huta lafiya, Allah ya albarkace mu kuma ya albarkaci Najeriya. Sai wani makon.